Diflomasiyya na ƙara zafi tsakanin Jamhuriyar Nijar da makwabciyar tata a ƙasar Benin. Kamar yadda aka ga wata sanarwar ƙasar Nijar ta umarci jakadan ƙasar Benin wanda ke zaune a ƙasar a babban birnin Niamey da ya tattara kayansa ya bar ƙasar a cikin awa 44. Wannan na zuwa ne bayan wata sanarwa da aka fitar a hukumomin na ƙasar Benin, inda suka ce sun dakatar da aiki a ambasadan su da ke babban birnin Niamey. Wannan al'amarin da ya ɗauki hankalin mutane, duba da cewa wasu suna so a samu sulhu tsakanin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar, amma abubuwan a kowane lokaci suna ƙara zafi tsakanin ƙasashen guda biyu. Duba da cewa tsakanin ƙasashen guda biyu akwai alaƙa mai ƙarfi ta kasuwanci a shekarun baya, tun kafin zuwa gwamnatin CNSP, ƙasar Benin ba ta yarda da wannan gwamnatin ta dakarun sojoji ba na CNSP, ta biye ma ƙasar Faransa, ana tilasta ta suna nuna ba sa goyon bayan wannan gwamnatin ta CNSP. Tun daga lokacin nan ne dai aka fara samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen. Tun daga lokacin da CNSP ta kama mulki a ƙasar Nijar iyakokin ƙasashen guda biyu suna rufe ne, kuma iyakoki ne wanda suna da matuƙar muhimmanci a tsakanin al'ummar ƙasashen, duba da cewa akwai kasuwanci mai girma tsakanin ƙasashen guda biyu wanda yana taimaka ma al'ummar ƙasashen wanda suka haɗa da na Jamhuriyar Nijar da na Jamhuriyar Benin. Benin dai tana daga cikin waɗanda take dogaro da ƙasar Nijar, tunda Benin tana daga cikin al'ummar da ƙasar Nijar suke matuƙar taimakawa ta fannin tattalin arziki. Kamar yadda aka yi ƙiyasi a kwanaki baya, kaso 70 na cikin tattalin arzikin ƙasar Benin yana zuwa ne daga 'yan kasuwar ƙasar Nijar, tunda mafi yawanci 'yan kasuwar ƙasar Nijar suna yo sayayya ne daga ƙasashen waje. A shekarun baya suna sako kayayyakinsu a cikin jirgi har zuwa babban birnin Cotonou, inda nan ne ƙasar Benin take da babban hilin jirgi, ko mu ce babban teku, inda kayayyakin 'yan kasuwar ƙasar Nijar suke shigowa suna zuwa wannan wuraren. Ƙasar Benin ɗin tana amfana da irin waɗannan abubuwa da dama. Duba da cewa fa an yi juyin mulki a ƙasar Benin, amma Benin ɗin ta ƙi amincewa a lokacin nan da waɗannan dakarun sojojin wanda suka kama mulki suka biye ma ƙasashen Turawa, ake neman ma a yaƙi ƙasar Nijar ta bakin wannan iyaka. Hukumomin ƙasar Nijar ɗin suka nuna hakan bai dace ba, suka rufe iyakarsu tun daga wancan lokacin har ya zuwa yanzu. A kwanakin baya kuma, ko mu ce a watannin baya, an ga yadda ƙasar Benin ɗin ta yi ta kai kawo da ƙasar Nijar ɗin ta umarci a buɗe wannan bakin boda, amma ƙasar Nijar ɗin ba su ƙara yarda da ƙasar Benin ba. Tun daga wannan lokacin ba su ba da umarnin buɗe iyaka ba, sai ma ƙara tsaro da tsaurara tsaro tsakanin ƙasar Benin ɗin da Jamhuriyar Nijar. Wasu al'umma na ga wannan mataki da ƙasashen guda biyu suka ɗauka na ƙara nisanta dangantaka a tsakaninsu, yayin da wasu al'umma suke fatan ganin cewa an samu an buɗe waɗannan bododin domin komi su tafi kamar yadda aka saba, amma kuma sai gashi a kowane lokaci al'amuran suna ƙara zafi. Duba da cewa ita ƙasar Benin tana bin umarni ne daga ƙasar Faransa, abinda ƙasar Faransa ta ce mata shine take aiki da shi. Ita kuma Jamhuriyar Nijar, duk wata ƙasa da take da alaƙa da ƙasar Faransa ba za ta taɓa amincewa da ita ba, domin ta san kamar ta zama baiwar ƙasashen Turawa ne, tunda ƙasashen Turawan ga kowa ya san suna amfani ne da ƙasashenmu na Afirka domin biyan buƙatarsu. Don haka ƙasar Nijar in ta ƙi amincewa da buƙatun ƙasar Benin na kan buɗe boda. A kowane lokaci dai abubuwan suna ƙara zafi. Haka zalika, a watan da ya gabata, a lokacin da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon a ƙasar ta Benin, gwamnatin Patrice Talon in ta zargi Jamhuriyar Nijar da sa hannu wajen ƙoƙarin kifar da wannan gwamnatin, inda ƙasar Nijar in tun daga wannan lokacin bata ce uffan ba dangane da wannan lamarin, duba da cewa ta ɗauki wannan labari labari ne na shirme, ba ta da ma lokacin da za ta mai da martani. A lokacin ƙasar Nijar tana ƙoƙarin ta ya za a yi ta tattala ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta, me zai kai ta har ta sa baki dangane da wata magana ta ƙasashen waje, ko mu ce wata magana ta maƙwabciyar ƙasar ta Benin. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan mataki da ƙasashen guda biyu suka ɗauka? A wasu rahotanni dai da muke samu, tuni dai gwamnatin ƙasar Nijar ta umarci jakadanta da ke zaune a ƙasar Benin ɗin da ya tattara kayansa ya dawo a Jamhuriyar Nijar, kuma ta ba da umarni ga jakadan ƙasar Benin wanda yake a babban birnin Niamey shi ma da ya tattara kayansa ya bar ƙasar Nijar a cikin awa 44. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shahararren ɗan jaridan nan, ko mu ce tsohon ɗan jaridan nan, Mohamed Ataka, a cikin shirin shi wanda yake gudanarwa a kowace rana. A wannan karan Mohamed Ataka dai ya yi batu ne dangane da wayar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a kwanakin baya shi da shugaban ƙasar Turkiyya. Sai ku saurari ƙarin bayani dangane da wannan al'amarin.
Alhaji Bubakar Musa, a kwanakin nan, kamar yadda ka ji a cikin shirin da na yi, Shugaban ƙasar mu ya ɗauki waya ya yi kiran Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Idan kana tune, na faɗi cikin shirin. Haka muka yi muka kiri Rasha. Alhaji Bubakar Musa, ba kunya ba ne. Amininka wanda ya baka daraja, ya yarda da kai, ya amince da kai, kana cikin matsala, ka kire shi ka ce mishi ga abin da nake ciki, idan kana iya kama mini. Ina ji, Alhaji Bubakar Musa, ba laifi ba ne. Shine abin da shugaban ƙasar mu ya yi. Kuma a yau matsayin da muke, mu ƙasa uku ne, Alhaji Bubakar Musa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk ƙasar da tace za ta, in Amurka tace za ta kama mana hari, wannan missile kin da aka aiko, aka aika Najeriya ya faɗa Sokoto, mun aiko shi halbe shi muke. Saboda muna da na'ura mai halbe shi. Saboda mun kulla hulɗa da ƙasashe wanda suka kama, za su kama mana. A yau mu dai ba mu ce komai ba, ba dan wai muna da ɗarmin gindin wata ƙasa ba, ko kuma mun ce mun yarda da wata ƙasa za ta kama mana mu tashi mu yi kwana. A'a, Abdurrahman Tchiani bai ce haka ba. Sabilin haka ne ya ce mu tashi tsaye, mu buɗe idonmu, kuma za a yi amfani da mu domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Alhaji Bubakar Musa, abin da nake so kai magana bisa kansa. Saboda 'yan uwa su gane, ban kare, saboda 'yan uwa su gane, Alhaji Bubakar Musa. Kada a gani wannan kwanciyar hankali da akwai cikin birni, ana nan ana ta bidi'o'i, yanzu ga ya sabuwar shekara ta kama, jiya an yi da bidi'a, ana ta abin nan, bayin Allah sojoji suna filin daga ba su kwana ba, su ba su yi wannan sabuwar shekara ta tura ba da iyalinsu, suna filin daga. Ashe ko tilas mu ma mu tashi da kwana. 'Yan Nijar mu motsa, mu tashi da kwana. Shine nake so Alhaji Bubakar ka faɗi.
Wani zan dawo magana ta Erdogan. Kira ne Erdogan da shi president yayi saboda vu cette menace là. Donc wannan ƙalubale da ke fuskanto mu, dole sai mun haɗa alliance da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi. Kuma Erdogan wanda yake alaƙar mu da mu da Turki alaƙa ce mai kyau. Kuma su 'yan Turki musamman kaga a alaƙa ta harka wanda koda ka hudda mana alaƙa ma ta diplomasiya da za a yi, muna iya tahiya duka wani da pays musulman da sauransu, wanda yau inda musulmin za a ce su haɗa kansu ko wasu abubuwa, da wa'annan abubuwan da kafiran suke mu abubuwan zai rage. Mai amma wannan alaƙar da aka yi kuma hirar da suka yi bisa kan harkar tsaro ne, bisa kan harkar ga ƙalubalen da yake fuskantar mu, shi Erdogan me zai iya kawo mu na taimako saboda wannan menace da muke gani tana fitowa a bododin mu, ke sasuwa le Benin ou bien le Nigeria da sauransu, a game da makamman da za a iya taimaka mu da sauransu don mu fuskanci wannan ƙalubale. Wannan shine ina gani magana ce ta tsaro ta sa suka kirayi juna, don da a ƙara ƙarfafa wannan dangantaka ta mu ta diplomasiya, kuma musamman abin da shafi tsaro da a ƙara ƙarfafa shi. Ba wata ƙasa ta duniya da ta ishi kanta ita kaɗai, har Rasha, ƙarfin Rasha, ka gani drone kin da Rasha take aiki na Iran ne, kuma hallo Turki ma tana taimaka mata da drone a cikin yaƙin da take da Ukraine. Kenan babu wata ƙasa da za ta ce ta ishi kanta a bisa kan harka ta yaki, dole sai ta samu taimako na wa'in sauran ƙasashe wanda za su iya kawo mata agaji a bisa kan wani fanni na tsaro ko fanni na makamai ko fanni na wannan abu ne wanda yake daidai ne kuma dan 'yan ƙasar mu su gane a cikin menace kin da muke. Wannan shine yasa dan wannan yake da muhimmanci.
Mon général, Allah tsare ka. Mon général, Allah ya baka damar tafiyar da dukkan aniyar da ka sa a gaba. Aniyar da ka sa a gaba ita ce ta ganin Nijar ta kuɓuta. Ita ce ganin Nijar ta kama hanyar kanta. Ita ce ganin Nijar ta fita hannun mulkin mallakar Turawa. Ita ce ganin Nijar ta zamanto ƙasa mai faɗi a ji a duniya. Hanyar da ka sa a gaba ita ce cewar kana nema ya kasance ɗan Nijar ya tashi lafiya ya kwanta lafiya. Niyyar da ka sa a ranka ita ce ganin ɗan Nijar bai tashi da ƙishirwa ba, bai tashi da yunwa ba. Niyyar da ka sa a kanka shugaban ƙasa shine ɗan Nijar ya yi kishin ƙasarsa, ya so ƙasarsa, ya yi guri da ƙasarsa. Mon général, wannan ababe suna da dama, amma mun dogara ga Allah, mun sa komi ga hannun Allah, shi ne kuma a yanzu yake riƙe da ƙasarmu, shi ne ke baka damar tafiyar da al'amura daban-daban, wanda a yau ka zama ƙayar baya ƙayar ƙaya ga wasu ƙasashen duniya wanda suke nan suna ganin ababen da kake yi ba daidai ba ne ba. Saboda me? Saboda kawai ka amshe musu Nijar daga hannunsu. Nijar Wadda ta yi shekara fiye da 60 ga hannunsu, suna mulmulatta, suna tsotsayarta, suna kwashe duk arzikinta, suka talautar da ita, suka maida ta ƙasa ta baya a duniya. Shekaru fiye da 60 a yau, mon général, ka tashi rana ɗaya ka ce ya ta ƙare. Komi take zama ta zama, ka sai da ranka, ka sai da rayuwarka, mon général, ka ba da ranka dare da rana, da kai da abokan aikinka, waton su ne membre na CNSP, sojoji da kuka tashi rana ɗaya kuka ce wannan abin ya kamata mu tsaida shi, aka tsaida shi. Wannan a yau sanin kowa ne ya ja maku baƙin jini, ya ja maku baƙin jini musamman a ƙetare ga Turawa wanda suka ji zafin haka. Abin baƙin ciki a nan ba za mu gaji da faɗi ba, bayan da su Turawan suka ji zafin haka, abin baƙin ciki a nan mai zafi wanda ba mu lura da shi muka gane da shi ba shine a yau wai 'yan uwa a nan gida ba su lura ba suka gane. Har yanzu suna zargin Abdurrahman Tchiani, har yanzu suna zargin mulkin CNSP. Allah mangi, menene kuke nufi? Menene kuke so a yi? Wani irin shugaban ƙasa ne nan gaba kuke buƙata ya zo ya yi mulkin Nijar? Dan Allah dan Annabi, tambaya ce Muhammad Ataka ya yi, wani irin shugaban ƙasa ne kuke fatar ganin ya zo ya mulkin Nijar? Bayan duk waɗanda kuka gani sun zo sun yi mulki kalkashin kun gansu. Yanzu menene wannan mulkin yake yi wanda ba daidai ba? A daidai lokacin da Nijar a yau tana bisa kan hatsari, tana bisa kan babbar gadar zare wanda in ba mu tashi ba muka tare muka ƙara zare ruwa, abin zai kai mu inda zai kai mu. Na muku sharhi na musamman ni da Alhaji Bubakar Musa, mun jawo hankalinku bisa kan hatsarin da ƙasar mu take bisa. Mun jawo hankalinku bisa kan rashin kamnar da ake ma ba a kamnar ƙasar mu. Idan Muhammad Ataka da kenan yana babatu a nan Amurka yana magana, na fidda shakka a daidai wannan lokaci shi shugaban kasa baya kwana yanda ni nike kwana a nan Amurka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, mon général baya kwana yanda nike kwana ni. Kuma kowa ya san da haka, ku dukan ku a yau yanda kuke rumtsa kuna kwana kuna biɗa. Shi bawan Allah tashi yake, kunnan shi saurare yake, in ya zo ofishinsa saurare yake, bai san abin da ƙasa ga ta ga kamata. Shi ne ciki, shi ne waje, shi ne ko'ina. Allah Ubangiji ya tsare ka. Wanda ba sa kamanar ka, kada ka ce komi, Allah ka sa gaba, saboda duk maganar da za ka yi sai ka ce insha Allahu, sai ka ce kuma mun sa Allah gaba, kuma ba za mu yi kunya ba. Ni ban gane ba, ban gane ba. Je ne comprends pas, je ne peux pas comprendre, je ne peux pas comprendre. Après 60 ans d'indépendance, après avoir vu beaucoup de chefs d'État, on a vu tous les régimes. On a vu les régimes présidentiels, les régimes semi-présidentiels, les régimes militaires. On a tout vu. Mais aujourd'hui, nous avons le régime de la révolution pour la refondation nationale. Wanda kai kake jagoranta, mon général. Amma a ce a yau ina mamaki a ce akwai mutanen da suke nan suna babatu, suna ana tumka, suna budiya. Kullum ina faɗin su ko suna nan bisa WhatsApp. Ku bincika, suna nan bisa WhatsApp, suna nan bisa TikTok, suna nan kuma cikin Facebook. Bisa Facebook sun ma yawa. Ba ranar Allah da ba su fito ba su zagi wannan mulki. Kawai suna jira a ji an yi wani abu. A lokacin da Turawan nan suke neman ataken mu, su wa munafukan Nijar, 'yan Nijar wanda ba sa kamnar Nijar, suna nan suna taɓi suna murna, eh wallahi calama wallahi, ashe a juye mulkin Cani, ashe a kai hari Nijar, wallahi Allah sama aka hari Nijar, haka suke faɗi. Kai ɗan Nijar, asalin aifaffen ɗan Nijar, moi je ne comprends pas. Iban takraket intin tibizzik tibizzik agora kai yayi mosan an Nigera kiyarwan أتنبغ تكغيك اللوية تكتب غير تنوية في الفيسبوك ورتلي تكراكت ما ورنا اللغانت تو يدو غي مراونك تو يدو تيمات نك دغ نيجر تو يدو غالك نسن غالك نكيت نسن غي ونو نيجرها تبوتوتنك نيجرتها تبوتوت أمراونك نيجرتها دون كورتش لا غير غوازتك Immos Faransa tahe, immos Abidjan tahe, immos Cotonou tahe,